Ga Allah mai kowa mai komi, wanda da ikon shi da ganin damar shi ya kaddara sake dawo da mu a wannan majalisi mai albarka, markaz da'awa, don ci gaba da karatun littafin Qur'ani mai girma da fahimtar ma'anonin shi daidai gwargwado, wanda muke roƙo Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata, ya mana mafaka akan daidai. Muna aya ta 62, wanda akan ta za mu tashi insha Allah a wannan sura, Suratul Nur. Ci gaba da bayanin hukunce-hukuncen da wannan sura take kumshe da su. Allah maɗaukan sarki ya ce, innamal mu'minuna allazina
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنوك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله، إن الله غفور رحيم.
Innamal mu'minuna, kaɗai masu imani na gaskiya, allazina amanu billahi wa rasulihi, su ne wanda suka yi imani da Allah da annabin shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya kore duk wani da'awar imani sai waɗannan. Innamal mu'minuna, kaɗai masu imani, allazina amanu billahi, wanda su ne wanda da suka yi imani da Allah, wa rasuli, suka yi imani da annabin shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To idan sun yi imani da Allah da annabi, ga dokar da take kansu. Wa iza kanu ma'ahu ala amrin jami'in, idan sun zama suna tare da shi akan wani al'amari da ya haɗa jama'a, ala amrin jami'in, wani al'amari da ya haɗa jama'a, ana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai kana da imani da Allah kuma kana da imani shi annabin Allah ne, lam yazhabu, baka tafiya ka bar shi. Mai imani ba tafiya ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta yasta'zinuhu, sai ya nemi izinin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hatta yasta'zinuhu, sai sun nemi izini. Innal ladzina yasta'zinunaka, lalle wanda suke neman izininka za su tayi uzurin su, za su gewaya bayan gari, za su je gida su duba, za su je su yi kaza. Ula'ika allazina yu'minuna billahi wa rasuli, waɗanda suke neman izinin nan naka su suka yi imani da Allah da gaske, suka yi imani da annabin Allah da gaske, annabin Allah. Fa iza sta'azanuka li ba'di sha'anihim, idan suka nemi izininka akan wasu sha'ani da gare su, za su je su yi wata buƙatar su, fa'azin liman shi'ita minhum, ka ba da izini ga wanda ka ga dama cikin su, ka ba shi izini, je ka wani ba damuwa, je ka dawo. Wastaghfir lahumullah, kuma ka nema musu gafara. Wani Allah gafarta maka, je ka dawo, ba damuwa. Wani Allah shirye ka, je ka dawo. Wani Allah ma rahama, je ka dawo. Inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Wa hadha adabun min Allah, wannan ladabi ne da ya zo daga wajen Allah. Arshadallahu ibadahu almu'minina, ya shiryar da bayan shi masu imani, ilaihi, ga aiki gare shi. Wa kama amarahum bil istizani inda dukhulil baiti, kamar yadda ya umarce su da neman izinin shiga gida in za su shiga gidajen da ba nasu ba. Wa kazalika amarahum bi istizani inda insirafi, haka ya umarce su da neman izini lokacin tafiya, musamman idan ana ta lasiyaman idza kanu fi amrin jami'in ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam, idan suna tare da annabi akan wani al'amari da ake buƙatar jama'a, salawatullahi wa salamu alaihi, tare da shi, min salatin juma'a, kamar sallar juma'a, ba za ka ce ka bar sallar juma'a sai da izini. Au idin, ko sallar idi, ana tare da jama'a kai ka tafiya ka, annabi bai da labari, ka sulale ka tai. Au jama'atin, ko sallar jama'u, au ijtima'in li mashura, ko ana taro na shawara yadda addinin Allah zai ci gaba, kai ka tai ka bari. Wa nahau zalika, da abin da ya kama da wannan. Amara Allah ta'ala, Allah ya yi umarni, Allah yansarifu anhu, kar su tai su bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal halatu hazi illa ba'da istizanihi Wa mushawarati, sai sun nemi izinin shi da shawarar shi. Wa in man yaf'al zalika, wa inna man yaf'al zalika, duk wanda yake haka, ya nemi izini, ya nemi shawara, fa huwa minal mu'minina kamilina fi imanihim, suna cikin masu imani cikakku akan imaninsu. Summa amara rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, sannan Allah ya umarci annabin Allah shi kuma kai zama mai tauri, kare zamanto idan an nemi izini ya hana. A idza sta'zanahu ahad, idan ɗaya nemi izini cikin su, minhu fi zalika, akan waccan sha'anin nashi, an ya azana lahu, to annabi ka bashi izini in sha'a, in ka ga dama, kaga ya dace a te barshe te. Waliza qala, shi yasa Allah ya ce fa'azan liman shi'ta minhum, ka ba da izini ga wanda ka ga dama cikin su, amma wastaghfir lahumullah, ka nema musu gafara, Allah gafarta maka wani, je ka dakar ka daɗe, inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Nisa'i sun rawaito hadisi sahihi daga Abu Hurairah, Allah kara masa yarda, yake cewa Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce: idan taha ahadukum ila al-majlis, idan ɗayan ku ya zo majalisi, wurin zaman jama'a, falyusallim, yayi sallama. Doka ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya zo wani wurin zama, wurin jama'a, to kai musu sallama in ka zo. Fa iza a'ada an yaquma, idan kana cikin jama'a kai niyya zaka tafi kuma, shi ma falyusallim, kai sallama ta ban kwana ce wanda ta tafiya, a san da tafiyarka. Falaysatil ula bi ahaqqi min al akhirah, sallama farko ba ta yi zama tilas ba sama da ta biyu. A dukan su tilas ne, ma'ana kar ka ɗauka ta farkon ta yi zama wajibi, ta biyun ba dole ba ne. A'a, ta farkon yadda take tilas, haka ta biyun ma take tilas. Shine abin da hadisi yake so ga mu. Falaysatil ula bi ahaqqi min al akhirah, ta farkon ba ta yi cancanta ba sama da ta biyu. Ma'ana in za ka shigo cikin jama'a ka yi sallama, in za ka bar jama'a ma ka ka yi sallama. Wannan shine abin da musulunci ya tanada. Da haka musulmi, sallama ita ce aikinmu. Kar ya zamanto muna zargin sallama dan wasu suna yi katsane ta. To kai ba musulmi ba ne? Kai dole ka so abin da yake dokar Allah, dole ka so ta ɗauka, ka so aikin Allah, ka so aikin da manzon Allah ya zo maka da shi sallallahu alaihi wasallam. Shaida kana da imani, ka so masoya Allah, ka ƙi makiya Allah, ka so masoya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ƙi makiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dole ne, wannan shine shaidar imani, alwala wal bara kenan. Ana gina ta akan son Allah da annabi. Kana son masoya Allah da annabin shi, kana ƙin makiya Allah da annabin shi, ka'ida ce. Da haka dole ne idan zaka zo ka yi sallama, in zaka tafi ma ka yi sallama ta ban kwana. To jama'a, assalamu alaikum, sai an jima, to ba damuwa, sauka lafiya wani, Allah kiyaye hanya, Allah ba da sa'a tafiya. Haka yake dan uwa. Amma a yau musulmi zuwan shi ma bai sallama, baratana tafiya. Yadda ka san barayi, kowa ba gaskiya. Shi yasa mutum zai shigo ba gaskiya, ya tafi ba gaskiya, ba a da labarin zuwan shi da tafiya. Sai kwarmato, sai leƙon asiri, sai sauraren sirrin mutane, wanda manzon Allah ya hana yin haka. Hadisi ya inganta, annabin Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda yake sata jin mutane, to Allah zai narka kamar ruwan ƙarfe a zuba a kunnuwan shi a ranar kiyama. Za a sa ya mai ruwan ƙarfe a narka a kunnen shi. Idan kana sata sauraron zancen mutane da ba sa so ka ji, kai kuma kana kwarmato, sai ka ji. To da haka in ka yi sallama, ina kai na sata ji, an san da kai, ka san. Da haka in ana zancen sirri sai a kauce daga inda kake, tunda an ji kaso. Haka idan kuma za ka yi tafiya, an san ka te ka yi sallama. Da haka sallama doka ce daga wajen Allah madaukakin sarki. Da haka idan musulmi ya zo cikin jama'a ya sallama, in zai tafiya ya sallama. Wannan shine abin da manzo Allah ya umarta mu sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallama ta bi da zai ta neman izinin tafiya da ban kwana da cewa an san tafiye shi. Amma lokacin da munafiki zai tafiya ba a sani, ya yi sallama an ga ya zo, amma in zai tafiya ba a sani, kamar yadda ayoyi za su faɗa gaba insha Allah. Shi tafiya zulaliya yake te shi ba labari, ba ya yi ban kwana ba tana a tsaida shi, kuma ya je ya sharri ya ce a ni tsaida ni aka yi, ni uzuri gare ni, kaza kaza, kuma ba labari, kuma suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ladabi na sallama dan uwa, idan ka isko jama'a, malamai suke cewa in ka isko mutum misali iya karatun Qur'ani, in ka zo sai ka yi sallama yadda ƙasa ƙasa, kar ka ɗauka masa hankali. Idan kuma ka yi masa sallama ya ji, kaka zauna ka yi shiru, a ka dai sallama. In akwai wani kusa da shi sai ka yi sallama yadda wancan zai ji, Mai karatun ba sai ya ji ba, wanda zai je ya amshe maka. In kuma shine yake ma karatun, ka yi mai sallama, amma shi kare amshe maka sallama ka sai ya daidaita ayar da ya jawo, sai ya zo kan gaba. In ya ajiye aya sai ce wa alaikum salam wa rahmatullah, sai kuma ya dora da aya. Kar ya gama biyu ya ce zai ja aya kuma zai amshe sallama, ba su gamuwa, sai ya daidaita aya shi. Wannan ladabi ne da ake ganin idan musulmi iya ya isko ka kana wani aiki mashagul. Haka idan ana darasi, ana bayani, ana sharhi, malamai suka ce in ka isko malami da almajiran shi iya musu sharhi wata matsala mai muhimmanci, ana tantauna matsalar, kar ka shigo daga can assalamu alaikum da ka ɗauka musu hankali, rezon kin nan ka je ka tura su can wajen ka. Kar ka yi wannan. Kai ka shigo ka rabo kusa, wanda ka samu kusa da kai sai ka mai sallama, assalamu alaikum warahmatullah. Wanda duk yake kusa da kai ya ji, shi mai sharhin da wanda suke rezon ɗinsa ya yi wajen shi ba su ma ji ma sallama ka bantana ka janye musu rezo. Wanda kake kusa da shi sai ya matsa, wa alaikum salam, sai dan matsa sai ka zauna. To haka ake ladabi na shari'a. Kar ka zo daga tsaye ka janye mutane duka matsalar da suke tattauna ka hudda su daga ciki. Kwakwalwa ce ba ta da tabbas, kayan ta dawo maka da rezo sai ga har an huta wani layin zance da ake ciki. Dan da an janye an te wajen ka, to kayan a dawo zancen da ake in ba sa ba sai an samu tasgaro da illa da kuma aibu da gefe. Da haka shi sanya laduba ne waɗannan na zamantakewa al'umma. Sai Allah ya ce la taj'alu du'a.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Na.
قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Thumma adabahum Allah ta'ala bi adabin akhar. Sannan Allah ya ci gaba da ladabtar da sahabbai da wani ladabi na daban, wasa'ir musulmai da sauran musulmai. Qala ta'ala, Allah ce la taj'alu du'a ar-rasuli, kar ku sanya kiran sunan annabi bainakum tsakaninku ka du'a ba'dikum ba'da, kamar da kuke kiran sunanku shashi da shashi. Kar ku yi wannan. Annabi ya yi karin ku kiran shi kamar da kuke kiran sunayen ƴan uwanku shashi da shashi. Kad ya'lamu Allahu allazina yatasallaluna minkum liwaza. Allah ya san wanda suke sulalewa su gudu sub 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 ba labari. Tasallul kenan, su sulale su ta yi babu labari, minkum daga cikin ku liwaza, dan su kare su ɓoya daga annabin Allah, su ɓoya daga littafin Allah, su je su kare kansu daga sauraren magana Allah, daga taimaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai la taj'alu du'a ar-rasuli idza da'awtumuhu, ka ku mai da kiran annabi kamar yadda za ku kira junanku, ka du'a ba'dikum ba'da. Fala taqulu lahu, kar ku ce ya Muhammad, a'a, kar ku yi haka. Musarrihina bismi, ku faɗi sunan shi zalla, gayan suna ba komiya, ka ku yi. Wala tarfa'u aswatakum indahu, kuma ladabi na bi kar ku daga sauti a wajen shi, ku daga sauti ku yi shi sauti mai yawa, kama ya fa'alu ba'dukum ma'a ba'd, kama yadda shashin ku kuke daga juna shashi sauti, kai da Allah ƙyale mu, kai kamar shiru da Allah, a ka koyi wa annabi wannan. Wannan baya cikin ladabi zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal qulu lahu, ku ce ya nabi Allah, ma'al adab bi khafti sauti, tare da ladabi da kuma kankanta sauti, ya nabi Allah, ya Rasulullah. Haka ake, ba kiran shi ya Muhammad, ya Ahmad, ba a faɗa mai wannan suna zalla, sai dai a mai ladabi. Shine ma'anar ayan fasara farko, ma khafti sauti, da ɗage sauti, ma ihtiramihi, tare da girmama shi. Ihtiram shine girmamawa da kambamawa, kana ji a jika girman sunan shi sallallahu alaihi wasallam. Da aka yi a cikin wa hadhal qawl huwa allazi tashhadu lahu ayatun min kitabillah. Wannan fasarar da aka yi ita ce take da goyon bayan fasara ta ayar da ta zo a suratul Hujurat, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم ببعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Na'am. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku daga sautin ku sama da na annabinku Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala tajharu lahu bil qawli, kar ku raka bayyana mai maganganun ku, ka jahari ba'dukum li ba'din, kamar yadda kuke bayyana wa junanku. In kuna daga sauti, kuna gardama, kuna zance da shashin ku, to kar ku yi annabi wannan rishin ladabi ne. In kuna mai haka, an tahabata amalukum, aikin ku zai lalace. Dan shi ya yi karin a riƙa jayayya da shi, ya faɗa ya faɗa, kuma ya yi karin ka riƙa mai daga sauti, da haka aikin ka zai lalace, ma'ana za ka yi asarar aikin ka. Wa antum la tash'uruna, alhali kai baka ma san ka lalata aikin ba, ashe ya lalace. Innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillah.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة عند ربهم وأجر عظيم.
Yake cewa innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, wanda suke rage sautin su, ba sa daga sauti wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, waɗannan su ne wanda Allah ya jarraba zukatansu, ya cika su da imani da tsoron Allah da kiyaye takawa da kiyaye tsoron Allah da kiyaye dokar Allah. Zukatansu Allah ya jarraba su da imani da bin doka, su ne wanda suke rage sauti a wajen Allah. Da haka dan uwa, wannan ayoyi suna tabbatar maka cewa ashe ladabi zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ladabi ne wanda Allah ya koya wa musulmi gabaki ɗaya. Shi yasa duk wanda zai zo ya riƙa kiran sunan shi zalla, to sai a ƙirga cikin wanda bai da hankali. Shi yasa ayar gaba Allah ya ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Wanda duk suke kiran sunanka ta bayan katanga ko ta bayan gida, kai ko da daga sauti ne ta gaban ka ma ko ba bayan gidan ba, aktharuhum la yaqiluna, tunda ta sauka dalilin wasu Larabawan kauye da suka zo suka riƙa bin gidajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin duhun dare, kuma suna kiran shi bayan ya shiga gida, kuma suna kiran shi da sunan shi zalla, ya Muhammad, hoto ga mu baki ne muka zo. To kaga wannan shi yasa Allah ce aktsaruhum la yaqiluna, da yawa cikin su ba su da hankali, kai haƙuri, jahilai ne, ga mutane ne na karkara, ga abin da ya faru gare su nesa. Al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasuli. Su sun dace saboda nisa da suka yi da jan dokokin Allah da abin da aka sauko annabin Allah, shi yasa suke wauta. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum.
أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم.
Ya isa. Walau annahum sabaru, inda sun yi haƙuri, hatta takhruja ilayhim, haka huto wajen su, lakana khairan lahum, da shi yafi musu alkhairi. To wannan aya da wannan fasara ita ta fi dacewa da waɗannan ayoyi da suke Suratul Hujurat. Duba da ba daga sauti gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake da rai, to haka gaban hadisan shi ko bayan ran shi, in ana karanta qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to ba za ka yi jayayya da wannan magana tashi ba in dai ta inganta. Da haka wannan shine ladabi da ake son ko ziyara ka tai kabarin shi, ba za ka daga sauti ba sama da yadda yake. Da haka yan uwa, imani ke hana wa bawa yayi wa annabi sallallahu alaihi wasallam rashin kumya. Imani ke hana wa bawa yayi wa maganganun annabi rashin kumya, in dai akwai imani. In babu imani sai bawa ya tawa annabi yadda ya ga dama. Shi yasa za ga wani ya mai da suna annabi abun waƙa, ya mai da suna annabi abun waƙa, iya kiran shi, iya dirkiya, ba mutunci, ba girmamawa, bai san kimar shi ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga mutum iya ta rangaji, iya ta dirkiya, iya tuma, iya faɗuwa, kuma iya kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma iya kiran sunan nashi da sunan wani, sunan ma kamili, wani ya cire shi, kuma sunan ma tsuran shi zai raka gama ya raka mai waƙa. Da haka irin waɗannan duk ƙarancin ladabi ne dan uwa. Bawa yanzu ko da walillahi masalul a'la, ko da babanku da ya haife ku ka zai kan titi, kan dandali, kana darabkiya, kana tuma, kana faɗuwa, kana tsalle, kana juyi, kana darabkiya, kana kiran sunan shi, kana ta maimaita mai wannan, ai rashin ladabi ne dan uwa. Ka ambaci sunan cikin girmamawa, kai ta maimaita sunan babanku, kowa ya zo ya ganka a titi, a dandali kamar caku caku, kuma da sunan manzon Allah za ka yi wasa da shi, za ka yi darabkiya.
Haka wannan ƙarancin ladabi ne al'umma musulmi wanda shaidan ya kai su ya baro, suke ga wai masoya annabi ne ma da suke wannan. Da haka shaidan ne ya kai su ya baro, masoya annabi ba haka suke ba. Soyayyar annabi ta gaskiya, dubi ladabin da sahabbai suke, dubi yadda suke in suna gaban shi kamar an ɗora tsuntsaye a kansu, ba a so su motsa kan tsuntsu ya tashi. Sun sha jinin jikinsu, ba sa kiran sunan shi zalla, he ladabi sai biyayya. Duk abin da za su yi sai sun nemi izinin shi. Duk dokar da ya zo musu da ita suna aiki da ita. Ba ma kai duk dokar da annabi ya zo maka da ita ba wanda kake aiki da ita, sai ƙarya, sai kauɗi, sai daɗin baki, sai cewa kai kai ne masoyin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba aiki da kai da dokar shi. Sai fahimtar da ya ma Alƙur'ani da hadisi, karantarwar da ya fasara wa Ƙur'ani da hadisi, kai baka ma yi ta ba, taka daban tashi daban. Duk ayoyin da ya zo da su ya fasara, sahabbai suka fahimta, suka yi aiki da su, tabi'ai tabi'i tabi'i na kai ba irin ta gare ka ba. Taka fasara daban tasu daban. Haka fahimta addinin nasu daban naka daban, kuma da gaske ne. Da haka dan tsaba shaidanci da shaidan ya ma hutsari a ƙwaƙwalwa ko a kunne, idan an gama ma sai ga kamar kai kayi kowa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaudara shaidani ce, yaudara shi. Dan haka shaidan yake sa ka tunanin kai kai ne na kirki. Qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Kana so a baka labari wanda suka lalata aiki tun duniya, a lahira su tashi yan asara, amma ba su gane suna zato su lada ma gare su da yawa. To irin waɗannan ne wanda shi yake shi lada gare shi, alhali babu wani aiki na lada da ya ajiye ma kan shi. Duk aikin shirme ne, bid'a, tsahi, shirka, saban Allah, duk shine da ƙarya da kauɗi. Da aikin duk da yake tsammani iya da shi ba ko ɗaya, sai ya zo shan ruwan alkausar filin kiyama hau a kaɗa shi ta yi yayi wahala. Sai a ce kad baddalu wa gayyaru. Annabi da kanshi zai ga ya ce na ashabi ashabi, suhaibati suhaibati, mutane na ne mutane na. A ce a'a, ai baka san ba sun sauya addini da ka bara musu, ba irin wanda ka bar su ba ne. Addinin su kiɗa da waƙa da rawa da darabkiya da ƙarya da kuma yin waƙa. To amma kai naka addini duk babu wannan nutsuwa da kwanciyar hankali, karatun Qur'ani, fasara, karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga al'umma, in ji malamai. Karatun hadisi da aiki da hadisi shine zama lafiya ga al'umma, saboda hadisi shi zai gama fasarar Qur'ani. Duk abin da yake cikin Qur'ani hadisi zai fasara mashi, kamar yadda Qur'ani ya ce wa anzalna ilayka dhikra li tubayyana lin-nas. To wannan bayani da Allah ya dora manzo Allah shi ake ce ma hadisi, yayi maka akan fasarar Qur'ani. Ma nuzila ilayhim, duk dokar da aka sauko maka a Qur'ani annabi zai gaya ma fasararta, shi zai gaya manufarta, shi zai gaya ma me Allah yake nufi da ita. To shi wannan fasarar a aikace ko da bakin shi, shi ake ce ma hadisi. Da haka dole ne ka yi aiki da shi dan uwa. Sai Allah ya ce fal yahzar lazina.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi, ka ƙyale ni, kai taka tsantsa, ka ƙyale ni da duk wanda suke sabawa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana so ka je ka fasara ta Allah ta malam, ka ji larabcin mai ce fal yahzar allazina, wanda duk suke yukhalifuna an amri suke saba su yi hankali da kansu. Hazar shine taka tsantsa, su yi hankali da kansu, sai su kiyaye kansu shine hazar. Ka shedinka wanda duk yake saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me zai sami? An tusibahum fitina, fitina tana iya samun su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ya same su, raɗaɗin azaba a lahira, ko kuma a nan duniya Allah ya ɗora masa fitina. Wanda fitinan nan malamai sun ƙara juna su fahimta game da mecece ma'anarta, wanda Allah maɗaukan sarki amara nabiyyahu sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga annabin shi ya gaya wa munafukai da magoya bayansu, wanda duk yake saba Allah, yake saba umarnin annabin Allah, ya tabbatar zai samu kanshi cikin illa ɗayan biyu, ko a gama shi da fitinar duniya, ko a gama shi da azaba a lahira mai raɗaɗi. Shi yasa saba annabi saban Allah ne dan uwa. Wala yakunu asiyan, ba za ka zama mai saban Allah ba illa bi tarki wajibi, sai in ka bar wajibi, aw irtikabi Muharram, ko ka aikata babban zunubi haramun. Da haka ashe tunda Allah ya ce ka ƙyale ni da duk wanda yake saba umarnin annabi, to ya nuna haramun ne ka saba annabi, kuma ya nuna wajibi ne ka yi wa manzon Allah biyayya sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda ya faɗa a wasu ayoyi, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Bai yiwa a samu mai imani namiji ko mace, idan Allah da Annabi suka zartar da wata doka, ko Allah ya zartar da dokar daban, ko Annabi ya zartar da wata doka daban, to an yakuna lahumul khiyaratu min amri. A samu mai imani namiji ko mace iya da zaɓi cikin al'amuran shi. A to ni wannan abin dai, tunda dai Allah ya ce, Annabi ya ce, to ni ban sani ba, yanzu in na yi shi ko al'umma ta sun iya gane ni, ko kuma zai yi wa al'umma ta in na yi shi a maida na saniyar ware. To yanzu me abin yi? A maida ka saniyar garke ba ta ware ba, ka bi ka saba Allah, ko kuma a maida ka saniyar ware ka bi Allah? Wanne ka zaba ciki? Wanne ka hiso? A maida annaba dukkan su a maida su saniyar ware da suka bi doka Allah, ko akwai wanda aka maida saniyar tare? Saniyar ware aka mai, ba saniyar tare. Duk annaba in saniyar ware kake gudu ka maida ka. Duk annaba saniyar ware aka maida su. Ba annabin da ya zo da sako daga wajen Allah ya ce a bi shi kuma aka bi shi. Annabin Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, uridat alayyal umam, an bujuro min al'ummu filin kiyama. Hadisin Ukasha. Fara'aitu nabiyya wa ma'ahu rahadun, sai na ga wani annabi da yar tawaga bayan shi. Wan nabiyya wa ma'ahu rajulani wa rajulun, sai na ga wani annabin da mutum ɗaya, wani kuma da mutum biyu. Wan nabiyya wa laysa ma'ahu ahadun, sai na ga wani annabi ma ko mutum ɗaya babu bayan shi. Duk an ƙaryata, duk wa'azin da ya ba wanda ya ɗauka. Haka sai na ga wani fa'iza sawadun azam, sai na ga wani taro mai girma, sai na yi zaton ne ne da al'ummata, sai aka ce wancan Musa ne da al'ummar shi. Sannan aka duba da baya, sai na ga wani taro, na sake ganin wata kwamba ta baya, sai aka ce to wanda ita ce al'ummarka, a cikinsu akwai mutum 70,000 da aka baka bonus, za su shiga aljanna ba shari'a, ba tambaya, ba sikeli, ba awo, ba komi, kawai aljanna za 70,000 ne. Wasu malamai suna cewa akan 70,000 ma an ƙara wasu 70,000, wallahu alam, ruwayoyi ne. Amma ta Ukasha ita ce wannan 70,000 bonus aka baka cikin al'ummarka. Su aljanna kawai direct ne, ba tambaya, ba sikeli, ba awo, ba komi, kawai su haka Allah ya ba su. Yan gata ne wanda Ukasha bin Muhsin iya cikin irin su. Allah ka sa mu cikin su. Da haka mizani ne, awo ne ake. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata. Da haka ashe a filin kiyama annabawa sun zo, ba wanda suka yi imani da su, wasu annaba, wasu kuma mutum ɗaya ne ya yi imani da su, wani mutum biyu. To ya za a ka ce kai kuma za ka bi annaba amma a maida ka saniyar garke, saniyar tare, saniyar tare ba ta ware ba? Haka sai ka yi haƙuri, addinin Allah ya saba mabiyin shi a maida shi saniyar ware, kuma a ma rashin kumiyar da duk duniya ba ma kowa sai kai. Me yasa? Dan addinin ka kawai. Ya ayyuhal ladzina nuzila alaihi zikru innaka lamajnun. Annabi Muhammad sallallahu alaihi iya tsaye za a kire shi da mulakanci. Ya wanda ya ce an sauko mai Qur'ani, sai ya wai ce kai mahaukaci ne, sai a wuce. To kaga saniyar tare ne wannan, saniyar ware ne. Iya ji iya gani ba da sai. Sai ya zo ya wuce a yi zumɗe shi, a nuna shi, a cewa a hazal lazi ba Allahu rasula. Wai wannan ne Allah ya aiko annabi. Da haka dole ka yi haƙuri ɗan uwa. In ka ce kai ba ka son ɓacin rai game da addininka, to sai dai ka yi haƙuri ka lalace ka zama al'umma. Wa in tuti akasara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Ƙa'ida ce daga Allah. In kana so ka je ka auna duk Qur'ani inda zaka ɗauko farko zuwa ƙarshe, zaka ji akasaruhum la yaqiluna wa akasaruhum la yu'minuna wa akasaruhum kaza. Sai a ce mafi yawa, sai a faɗi wata siffa ta aibu. In za a faɗi siffa kaɗan sai a ce qalilan ma tu'minuna, qalilan ma tazakkaruna, qalilan ma tashkuruna. Duk siffar alheri sai a ce ‘yan kaɗan ne. Masu yawa su ne lalatattun. Da aka ba auna kirki da yawa. Ɗan uwa, kirki ko da kai kaɗai tilo a garinku, in kai na kirki ne, duk sauran su ne ‘yan tawaye, kai kai ne kan gaskiya. Inna Ibrahima kana umma. Annabi Ibrahim shi kaɗai gayya, shine al'umma. Ka ta wajen al'umma, me ma'ana al'umma a Hausa? Jama'a da yawa ko. To inna Ibrahima kana umma. Allah da kanshi ya faɗa suratul Nahl. Annabi Ibrahim shi kaɗai al'umma ne, qanitan, mai yawan biyayyar Allah, hanifan, mai bin addini miƙaƙe, walam yakun minal mushrik, ba cikin kafirai. Duk taron kawuran garinsu Allah bai ce musu al'umma ba. Saniya ware ne shi ɗaya tilo, amma ka ga yadda Allah ya yaba shi saboda iyayen ban Allah, qanitan lillah.
Mai yawan biyayya ne ga doka Allah shine kana. Da haka biyayya Allah dole ne dan uwa, kana ji kana so. Da haka in kana son tsira a lahira ba dole ba ne, in kana son tsira a lahira ne. In baka son tsira a lahira ka bi sane, ka amina ka sane wani, ka bi yuyu. A bi yarima a sha kiɗa ko? To za ka gane kuranka. A ni dai yanzu wannan aiki duk da cewa malamai sun ce haka ne daidai, amma wallahi dai al'umma ba su son yin haka. Yanzu in kai haka sai a ce maka ka zo da sabon addini. Yanzu dai abin da ya kamata dai a duba a gani menene mafita. To me mafita? Akwai al'ada, akwai addini, wanne ne na ya gyara ka? Mafita ka ba al'ada ka zauna lafiya da al'umma, ko ka ba addini ka bata da al'umma. To wanne ta yi gyara ka? Zaɓi guda kawai, ba matsala. Sai kai na ƙaruna ai. Wabtagi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Sai ce shi duk bata gyara shi wannan. Duk bata gyara shi, wayo ne ake so a raba shi da kuɗi. Shi cewa wai Allah ya bashi dukiya, wai Allah ya bashi ma Allah yake taimaka talaka. Inna ma utitu ala ilmin indi. Dukiyata na same ta ne ta iya neman kuɗi na. Ba batun Allah ya bani ba, iya neman kuɗi yasa economy na karanta, na nema na tara. Batun Allah ya bani kuɗi babu wani. Wannan kalmar ita ta husata Allah game da Ƙaruna, yasa ƙasa duk daidai inda dukiyar Ƙaruna take aka haɗe su. Duka aka haɗe, har Ƙaruna har dukiyar duka. Aka share kuma aka ci gaba da zaman duniya ban da shi. Kalmar wannan da ya faɗa, inna ma utitu ala ilmin indi, ita ɗaya ta husata Allah. Saboda butulu kenan. A maka abun kirki baka gane ba. Da haka ɗan uwa, in dai saba Allah da annabi ne, kar ka ɗauka wasa. Gaskiya muke ga juna. In dai saba Allah da annabi ne, to ka tabbatar yadda Allah ya faɗa ne a suratul Jin. Wa man ya'sillaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina
ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Wa man ya'sillaha wa rasulahu, duk wanda yake sabawa dokokin da Allah ya umarce ka da su, kake saba dokokin da manzon Allah ya zo maka da su, albishirinka, fa inna lahu, lalle kana da, inji Allah, nara jahannama, wutar jahannama, khalidina fiha abada, zaka daɗe a ciki in kai musulmi ne, in kuma kafiri ne zai dawwama dindindin a ciki. Dan shi musulmi ko da ya mutu da sabon Allah, in dai iya da ɗigo na kalmar shahada na imani, bai yi shirka ba, to ba zai dawwama a wuta ba kamar yadda ya tabbata. So sai dai zai daɗe, khalidina fiha abada, ma'ana zai daɗe, zai daɗe sosai a ciki. Saboda cin karo da waɗancan hadisai ba za su warware aya ba, kuma haka ita ma aya ba ta warware hadisai, kasance sun inganta, dan annabi bai tufka da warwara. Da haka saba annabi me? Tambaya ɗaya za ka yi mu, an riga ta malam, me saba annabi? Sai in ce maka saba annabi shine in annabi ya ce kai abu ka kiya. Ba kai musulmi ba ne, da me ka shiga musulunci? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ita ce kile mabuɗi da ake buɗa a shiga musulunci. Makulli da zaka buɗa ka musulunta, kalmar shahada ce, ita ɗaya ce. Yadda ka faɗe ta ka musulunta, wancan ma ita ya faɗa ya musulunta. Na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Na shaida Muhammadu bawan Allah ne, ɗan aikin Allah ne. Shikenan ka biya, ka musulunta. To amma ka sani, shaidawarka Muhammadu ɗan aikin Allah ne, bawan Allah ne, sai ta cika sharuɗa huɗu. Na ɗaya, ɗa'atu fi ma amara, kai masa biyayya duk abin da ya umarce ka, ka yarda ka yi ko baka yi. Duk abin da annabi ya umarce ka, jama'a ku yi gaskiya, sai ka ce sam'an wa ta'a, sami'na wa ata'na. Jama'a ku riƙe amana, sami'na wa ata'na. Jama'a ku yi adalci, sami'na wa ata'na. Jama'a ku zama mutanen kirki, sami'na. Duk abin da aka ce ka yi, kai. Ta'atu fi ma amara wa tasdiqu fi ma akhbara. Ka gaskata duk labarin da aka ce annabi ya faɗa ya tabbata hadisi, to sai ka ce gaskiya ne, ko ka gane ko baka gane, ko hankalinka ya ɗauka ko bai ɗauka ba, ka gaskata duk labarin da ya baka. Wajtinabu ma naha anhu wa zajara, ka nisanci duk abin da annabi ya hana, ya ja kunne, iyyakum wal kazibi, iyyakum wal kaza, iyyakum wal ghiba, iyyakum, duk abin da annabi ya ce ka shaidin ku dai, to ka kar ka yi shi, ka nisance shi in dai ka shaida shi da aikin Allah ne, saboda duk abin da ya zo maka da shi daga Allah ne. Na hudunsu, wa Allah yi ubada, kar ka bauta ma Allah illa bima shara'a, sai da abin da Allah ya shar'anta ta bakin annabin Allah, sai da abin da annabi ya koya maka, shi za ka bauta Allah da shi. Abin da annabi ya zo maka da shi na shari'a, kar ka ce to ai babu laihi, ko da annabi bai yi ba, ai ba laihi ba ne tunda dai aikin alheri ne. A'a, Ba wani aikin alheri da annabi bai koya ma al'umma ba, babu shi. Shi yasa Imam Malik ya ce duk wanda ya zo da wata bida'a ya ce mata mai kyau ce, ya ce to iya cin gyaran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, ya ci gyaran Annabi. Yake cewa a fakaice akwai wani abu mai kyau da annabi ya koyi ya ki kawo al'umma, sai shi je kwakwalo ya kawo musu. To kaga illa kenan, illa in je Imam Malik, ka je ka karanta ka ji Imam Malik ya faɗa. Duk wanda ya zo da wata bid'a ya ce mata mai kyau, Imam Malik ya yanke maka hujja. Imam Malik yau sama da shekara 1300 kaɗan babu ya bar duniya. Tun shekarar hijira 180 ba ɗaya bar duniya, ɗari kawai wani yau muna 445, 179 Imam Malik ya bar duniya, har ya ida malitaka ya bar duniya. Allah ji kanshi da rahama.
Amin.
Amma tun a lokacin ya ce duk wanda ya zo da wata bid'a, wani abu da yake ana samun lada da shi a lahira, ka ce in an yi a samu lada da shi a lahira, amma in an ce annabi ya yi, ce a annabi ya ce ai a, amma alheri ne babu laifi. To ya aka yi zama alheri? Annabi bai ba, bai ce ai ta wace ƙofa ya zama alheri? Duk alheri kayan annabi ya bar duniya Allah ya gaya mai, ya gaya mana. Ba abin da annabi ya rage mana na alheri bai ga. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Da haka fa innahu yadullu ala amrillahi, wannan ya nuna umarnin Allah ne wa amr rasulihi da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mani'in min al-ikhtiyar, ya hana ka nemi zabi, mujibul lil imtisal, ya wajabta maka biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zalika yadullu ala iqtida'i, wajibi kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kama tara, kamar yadda ka gani. Wa ashara ila anna mukhalafatahu, ya aya ta nuna maka sabawa dokokin da manzon Allah ya zo maka da su ma'asiyatul lillah, saban Allah ne. Bai kaule da dan faɗa Allah da ya ce wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Duk wanda yake saba Allah da Annabi ya bata bacewa a fili karara. Kuma da gaske ne, ko yau kaga malami ya sa shirami shirin da babban tausi amma ya zo da bid'a, kana kallon batacce a fili, kana kallon shi batacce, dan ya zo da abin da Annabi bai zo da shi ba kuma iya ce a bi shi. Mutumin da zai zamne dan galgal ya miƙa hannu kawai ana sadda kai wai iya saba albarka. Kai wa ya baka albarka da kake zuba mutane? Kuma in gaskiya ne kai kana da albarka, to an ce tana fita jikinka ta shiga wani. In banda manzon Allah, ka taɓa ga wani wanda ya zauna kamar Abubakar ko Umar wanda suka fika daraja suna shawa kawunan yara ko manya cewa suna zuba musu albarka? Sun fika albarka, ijma'in musulmi ba saɓani. To idan Abubakar bai taba zama ba yake shawa kan yara iya sa musu albarka, ko kan manya iya sa musu albarka, tare da cewa shi dan albarka ne kuma da kai albarkar jikin shi, ƙofofin aljanna takwas duk da sunan shi a cikin ƙarshen albarka. Shi ne wanda Allah ya ambata a Qur'ani, iz yaqulu li sahibihi la ta'zan saniya sunaini iz huwa mali fil gari iz yaqulu li sahibihi la ta'zan inna Allaha ma'ana. Allah iya tare da mu da ni da kai. Waye ɗayan? Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To waye guda? Abubakar ne, ba saɓani. Wanda Allah yake faɗa mai wannan kalma inna Allaha ma'ana, annabi ke gaya masa wannan. Allah iya tare da mu da ni da kai, amma bai taɓa zama bai shawa kan wani yaro ko babba ya ce albarka ta jiki na ka kwasa kai ma je ka kai sharholiya, babu. Amma har kawai ɓatacce, wa man ya asillaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Duk wanda yake saba Allah da Annabi za ka shi batacce a fili karara. Shi yasa irin waɗannan wanda suke sa albarka ga mutane da babban tafsir da babban rawani, za ga ko sallar juma'a ba ta dame su ba, ba sa sallar jama'u khamsu salawat ba sa yi. Shaida batattu zahiri, batattu a fili karara ba a ɓoye ba. Shi yasa Allah faqad dalla dalalan mubina, da ka gani ka ga batacce, saboda ya shiga gona da ba tashi ba, ya shiga aikin da ba nashi ba. Da aka zuba albarka dan uwa, babu laifi da ake cewa ka shahi kan maraya. Ai sha'awar kan maraya tausayi ne ake so, ba kuma ka shahi kan maraya ba ba imani a zuciyarka ba, haka ake magana. Ma'ana kamar lallashi ne, kana jan jariri kana shawar shi, haƙuri ne kake bashi. Yaro in iya kuka ba shawa mai kai ba yake gane. To shine ake cewa ka shahi kan maraya, ba albarkar ka zaka zuba mai ba, ba ka da albarka. Kai kake neman albarkar jikin maraya, kai kake nema da bashi haƙurin da kake da shawa mai kai kamar baban shi da rai, haka yake ebe mai kewa. To shine ake nema ka samu albarka ta wannan aiki da kai.
Sai kai Allah ya samu albarka. Irham man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma bayan Allah na ƙasa, Allah ya ke sama ya tausaya mu. Haka amma ka zo kana sha kan hada tsohi da sanko, wai kana shawa wai ka samu albarka, na ka ganta. Na ganta in banda tabiya da asara. Wallahi yan uwa, addinin musulunci ne ake wa karan tsaye irin wannan. Karan tsaye kama karya. Kuma a yi magana a ce makiya annabi ne, to wannan masoyan annabi ne? Ina masoyan annabi wannan? Bai sallar juma'a ba jama'u. Wai wanda in zaka je ganin shi ba mutum haka kawai, wanda in zawo ya kama da gudu zai tai salanga, wai he kai rarrahe da kyar ka je ka isko shi ka gaida shi, wai ce an yahi ma jika. Ko shi na samu gafara, a zai gafarta mu wani. Wallahi yan uwa, irin waɗannan abubuwan yayi nisa. Ban san ba musulmi ya aka yi kwakwalwar ta lalace har suke iya ɗaukar irin wannan zancen. Kai mai faɗa in bai da hankali, mai ji ya kamata ya yi hankali. Jahilci ai ba hauka ba ne. Dan kana jahili kowane shara ya zo gama zance ka ɗauka. Ya kamata ka auna da hankalinka, basira da Allah ya baka da hankalinka riƙa auna. Ba kawai ganin girman malami ba da babban riga ka ce ai malam ne bai ƙarya, wace ma bai ƙarya. Dan ba'ura yake saban Allah kuma wanda Allah ya ba da shaida ya bashi atainahu ayatin, dan ba'ura da ake cewa. Haka wajibi ne ka san irin waɗannan abubuwa ne wanda babu su a musulunci. Duk wanda ya zo da su ya zo da sabon abu wanda saba Allah da annabi ne. Da haka shi yasa Allah yake cewa falyahdhar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitina. Fitina nan an ce kai yaƙi mutuwa ta same su. Abdullahi dan Abbas an ruwaito cewa kan mutuwa yaƙi same su shine fitina. Wasu ka ce a'a, girgizar ƙasa da wahalhalun rayuwa shine fitina da za ta samu masu saba Allah. Kamar irin abin da muke ciki na yau, tsadar da rayuwa, zafin gari da na jiki, da duniya ta yi zafi gaba ɗayan duniya. To kaga irin wannan saba Allah da annabi ya jawo shi. Kamar yadda ya tabbata a ayu, zaharar fasadu fil barri bima kasabat aydin nas li yuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. To shine gaskiya. To da haka shi yasa malamai suka ce an tusiba fitina shine tsadar rayuwa da girgizar ƙasa da wahalhalu na bala'in duniya. Wasu malamai suka ce a fitina shirka. Shirka ce, shine ake tsoron in kana saba Allah da annabin shi, kana saba umarnin annabin Allah, fitina za ta same ka. Ma'ana fitina shirka. To me shirka? Ta ina za ka yi? Bin son zuciya za ka riƙa yi. Shine Imam Ahmad ya fasara. Imam Ahmad ya ce shirka ita ce da Allah yake cewa hatta la takuna fitina, har ku yaƙi jama'a har ta zama babu fitina a doron ƙasa. Umarni da Allah ya ba manzo Allah da sahabbai ko, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Ku yaƙe su har ya zama babu fitina a doron ƙasa, addini ya zama na Allah ne. Ma'ana fitina a ayar shirka, shirka ita ce fitina, babu shirka. To sai malamai suka ce kamar Imam Ahmad cewa mai saba umarnin annabin Allah shirka za ta same shi, shine bi ma'ana fitina. To ta ina son zuciya zai shige shi? In dai kana saba annabin Allah da gangan, to son zuciya zai shige ka. Da kan son zuciya ya shige ka, to yanzu zaka zama kana takarar da dokokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan annabi ya ce a sa kaza, ai mace ta rufe jikinta ta sa hijabi, sai ka ce a'a, mayafi ake nufi ba hijabi. Son zuciya ya shige ka ko, to yanzu annabi zai zama kishiyarka. Duk inda ya ba da doka ya ka warware ta. Annabi ya ce a tsaye da sunna ce geme, sai ka ce a'a, geme al'adar Laraba ce, ba sunna ba ce. Annabi ya ce a ɗage wando, ya ce a ɗage wando tsallaka wuta ne, ba al'ada ce ba, annabi ya ce ba gaskiya ba. Ka san zuciya, ka ga yadda yake shirka ko? Ka ga irin ta shirka ta kama shi bai sani ba, ya zama kishiyar Allah da annabi. Annabi ya faɗi doka ya warware ta. To shine abin da malamai suka ce. Da haka shine fitina ta farko da ake ji maka tsoro. In dai kana saba Allah da annabi, sai ka ga fitina ta farko ta same ka. Kuma irin wannan bala'in ya samu hatta da ƴan uwa wanda suke da awon mabiya annabin Allah tana da su, suna da ita. Haka kawai san zuciya ya hana ka faɗin gaskiya, ko ya hana ka aiki da gaskiya, ko ya hana ka bin maganar da take daidai ko da maƙiyanka ya faɗe ta. Daidai ce kai taka ba daidai ba ce, amma sai ka ce ba na ba ne, ai wani ba na ba ne, ai wannan ba na ba ne. To ba naku ba kamar ya, ita ma gaskiya ba taku ba ce ke. Ai gaskiya faɗi, ina ruwanka da ba naka ba. Ya kai addini ana alwala wal bara da ƙabila ko da ƙungiya ko da ɓangaranci ko da ɗariƙa ko da wani yare ko wani abu. Haka kawai. To irin wannan shine fitina da ake tsoro. Me ya kai haka? Saba Allah da annabin shi, saba umarnin annabi, duk shi ya haifar wa al'umma wannan. Annabi ya ce kaza, sai ka ce a'a, to ai wannan mu in muka yi kaza muka tai, ai da wani da yake in dai muka bi biyayya, wala tafarraqu, kar ku rarraba, sai ka ce in muka mu da wani ai mun ma mun saba Allah.
Wani makiyina ne, ya za in gamu da shi? To tunda baka gamuwa da shi makiyin Allah ne, Allah ya ce ka rabu to. Sai ka ga rabuwa ta yi gyara ka da gamuwa da shi, tare da cewa gamuwa da shi shine doka Allah. Sai ka saba da gangan, sai ka zama shirka ta kama ka ta son zuciya. Shi yasa Allah ya faɗa a suratul Jasiya, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbi wa ja'ala ala basarihi gishawa faman yahdihi min ba'dillah. Ba ga mai bin son zuciyar shi ba, ya mai da ubangijin bautar shi son zuciya. Zuciyar shi kawai yake bi, abin da ta gami shine daidai. Allah ya ce mun yi rufi a zuciyar, mun yi rufi a kunnen shi, mun yi rufi a ganin shi, ba jin gaskiya ba ganin ta. Saboda mi? Saboda faman yahdihi min ba'dillah, waye sai shirye da shi in ba Allah ba? Da haka au tusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi a lahira ya zo ta kama shi. Shi yasa Allah maɗaukan sarki ya haramta wa musulmi saɓawa duk wani wanda doka ce ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma kana saba annabin Allah, to zaka zama karkatacce wanda yake ya saba Allah. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yakasibun falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Allah ya ce da lokacin da suka karkace wa gaskiya, sai muka ƙara karkatar da suka ce aka shirmar da su. Yahuda ake gamu da suka bar bin Musa ko?
نعم.
Musa ya ce lima tu'zuna ni, me yasa kuke cutar da ni? Wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum, kun san cewa ni dan aikin Allah ne daga wajen Allah, na zo in ga muku dokokin Allah. To sai al'umma musulmi ma suka yi wa manzo Allah wannan, kun san Allah ya aiko ni kuma ku saba mu, in nace ku yi ba ku yi, in nace ku bari ba ku bari. Shi yasa Allah ya yanke wa ma atakum rasulu fa khuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Shine ma'auni kawai, ma'aunin imanin ka gaci nan wannan aya, wa ma atakum rasulu fa khuzu wa ma nahakum anhu fantahu, shine ma'auni. Ba da awa baki bace. Ha, mu ne na kirki, mu ne mu biya rasulullah, mu ne Ahlus sunna, mu ne kaza, mu ne kaza. Ku suwa aikin ku zai fada, i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Kowa zai gani, ko aikata mu gani. Aikin ku ya nuna ƙarya ce, ba haka ba ne. Haka da'awa baki ba ta yi, da'awa baki ba ta yi. Wallahi dan uwa, ka kama cikin ka. In kana wa Allah aiki kai da tukuru da gaske, in ba kai ka fasa, ka daina ƙarya. Ƙaryar laifi ce ma da kake ƙara ma kanka laifi. Ba kai abu ba kuma ka ce kayi. Ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alu kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'al. Ita kanta bala'i ce, ka faɗa abin da baka aikata ma laifi ne. Wanda ma baka faɗi ba ma baka aikata ba baka faɗi ba, ya ma yi ma sauƙi. Ka faɗi kai ne kai ne, kuma kai ba kai kin ba ne, shi kanshi aibu ne. Kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alu. Haka Allah ka shirya da mu. Sai Allah ya ce ala.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
Sura ta zo ƙarshe amma da tsoratarwa. Ka shaidin ala, ku saurara in ji Allah. Inna lillahi, lalle na Allah ne shi kaɗai, ma fi samawa, duk abin da yake cikin sammai, wal ardi, da duk abin da yake cikin ƙasai nashi ne. Wannan kashe da ne dokokin duk da aka ga muku baya. In ba ku yi aiki da su ba, to ku sani da ku da abin da ke cikin sama da ƙasa na Allah ne. Kuma ya kad ya alamu ma antum alai, tabbas ya san duk abin da kuke aikatawa, duk abin da kuke akan shi na aiki, zo ya sani. In kun yi dokokin da aka ga muku kun yi aiki da su, to ya sani. In ba ku yi aiki da su ba ma ya sani. Ba nan ba matsala take. Wa yawma yurja'una ilayhi, ranar da za a taro ku zuwa gare shi, fa yunabbi'ukum bima amilu, ya ba ku labarin ayyukan da kuka yi. Ba nan ta kare ba. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah mai ilimi game da dukkan komai. To kaga wannan ƙarshen sura ka shedi ne da jan kunne da farkon sura, tun farkon sura har zuwa ƙarshe. Dokoki ne nau'i nau'i, dan kar ka ɗauka ka yi ƙaryan Allah kai da baka aiki da su, sai Allah ya ce baka yi ƙarhi na ba. Baka yi ƙarhi. Ala, ku saurara, da kai da nace kai aiki ka kiya. Inna lillahi ma fi samawati wal ard, lalle na Allah ne, halittar shi ce, mallakar shi ce, bayan shi ne, shi ke da iko a kansu, duk abin da yake cikin samai da ƙasai, har kai kai ma. Kuma dokar da nace kai aiki da ita, in ka yi aiki da ita, qad ya alamu, Ma antum alai, ya san abin da kuke akan shi na aiki, daidai ko ba daidai ba ya sani. Kuma wa yawma yurja'una ilaihi, ranar da za a dawo da ku zuwa gaban shi filin kiyama, kowa ya zo. Dan uwa, zuwa filin kiyama gaskiya ne, tsayuwa gaban Allah a filin kiyama gaskiya ne. Tambayoyi da zai maka laisa bainahuma turjuman, kai da shi ba tarjama, gaskiya ne. Mu musulmai ba ma shakka. Abu ɗaya rage ƙarancin imani ka gani kamar abin bai faru ba. Kuma tambayoyin da za a yi ma dan ka a maka ruha-ruha kamar kundin ƙasa, sai da aka gama tambayoyin dan ka shirya amsa kayan ka zo. Za a maka tambaya huɗu. La yazalu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in, haka annabi ya faɗa. Ai ka yarda shi rasulullahi ne ko? To Allah ya turo shi ga ma saƙon. Tambayoyin da za a ma filin kiyama kai kaɗai, ba wanda zai kama ma amsa su sai kai. To shine annabi ya ce huɗu ne. Wa an umrihi fi ma afana, rayuwarka daga balaga zuwa mutuwa akan mi ta ƙare, afana ta ƙare, fana'i ƙarewa, akan mi ta ƙare daga balaga zuwa mutuwa, su ne shekarun da ake makilgo. Wa an shababi, kurciyarka daga shekarar balaga 15 zuwa 35, 40, lokacin jin ƙarhinka, to fi ma abala, akan mi ta tsufa, kahin ka tsufa kurciyarka akan mi ta lalace. Wa an ilmihi, ilmin da aka sanar da kai, fi ma amila bi, me ka amfana da shi, wani aiki kai da shi. Ilimin da ka sani, ka san gaba, ka san daidai, ka san ba daidai, kana tunƙawo kai mai ilimi ne, to me ka amfana da shi? Dukiya, min aina iktasaba wa fi ma anfaqa, ina ka samo ta, ina ka kashe ta. To waɗannan tambayoyin dan kaka zo filin kiyama a tambaye ka ce baka da labarin su, aka ga maka nemi amsa ka riƙe kayan ka zo. Kuma Allah ya ce laqad ahsahum wa addahum adda wa kullum ati yawmal qiyamati farda. Na ƙididdiga ku ƙididdiga filla filla, kuma kowa zai zo mun shi kaɗai. Aboka a nan duniya za ka ɗauka, lahira babu aboka. Shehu wali da ka kama, lahira ya ɓace maka shi ma. Ta kan sheke zi za ka gaban Allah shi ɗaya tilo, kai ma a kaka in kuma aya ta daina aiki akan waliyinka sai ka faɗi. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati. A ba ita ba, ta bayan ta. Akwai wanda ya ce zai zo abda, iya bawa, ba wanda zai zo a matsayin ɗan Allah ko abokin Allah. Kowa zai zo iya bawan Allah kuma shi kaɗai, bawa kuma shi kaɗai. To kai kana bawa kuma kai kaɗai gaban Allah, kuma za a ma tambaya, laysa bainahuma turjuman, da kai da Allah ba mai tarjama, ba mai traduction wanda zai ma Allah me kace, ai kaza aka ce, kace me kaza, babu wannan. Da Larabci za a ma zancen, da Hausa za a ma tambaya, Allah kawai ya sani, ba a gama yaren Hausa ba, yaren da za a ma zance ka gane, amma ka gane shi. Kuma filin kiyama kowa iya jin yaren da aka gama. Tambayar da aka ma ka tsatsaye ka kasa ba da amsa, kowa iya jin. Kuma sai an ɗaga ka gaban taron jama'a, maganar da za ka yi kowa zai ji filin kiyama. Kuma da an ɗaga kowa iya ganin ka, wanda ta san ka ya san kai ne. Kuma amma tambayar ka kasa ba da amsa. Da haka wajibi ne musulmi ya san wannan aya ta cike da tashin hankali, saboda dokokin da aka zano ma tun farkon sura, ka ji yadda al'adu suka yi kace-kace da su ko? Al'adunmu daban, addininmu daban. Wai hatta kai wai malamai na addinin musulunci sun ba al'ada sun narke, sun rushe ma dokokin musulunci da yake suratul Nur. Malami ne zai ce maka, a ai ba a ce ba mace dole ya ta sa hijabi, ai sa hijabin ma ai ba dole ba ne, ai Allah bai faɗi hijabi ba a Qur'ani. To me ya ce to a sa ba hijabin ba, faɗi sunan naka kai da Allah ya ce a faɗa. Wai mace, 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 malami zai riƙa cewa wai ba dole ba ne ta rihe jikinta. Asali dokar Qur'ani ba batun jikin mace ake bayani ba, a'a, suturar da ta sa ta ado ita ake bayani. Duk ayoyin da muka wuce haka suke. Wala yubdina zinatahunna, wala yubdina zinatahunna, wala yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, wala yubdi zinatahunna illa li bu'ulat. Ado kawai ake zance, ado, ado na jikinta, kar ta bayyana ado. Ado da ta sanya, shaddarta da atamfarta mai kyau, da sarƙa da ɗan kunne, kar ta bayyana illa sai wanda aka zana halacci. Ba daman jikinta ba a yarda wani ya gani ba in ba wanda yake ɗan gidansu ba ko mijinta, su kaɗai aka yi jikinta, kamar wuyanta ba hijabi, kamar damtsanta babu hijabi, kamar ƙwabrinta ko diddigenta, waɗannan irin da yadda mata suke zama cikin gida. To waɗannan mutane da aka faɗa 12 a sura, so su ne ya halitta su ganta ba hijabi. Amma in banda su, duk wani mutumin gari Fuska kawai da tafuka hannu kaɗai in ta bari aka gani ba ta da laifi. Amma wai malami ne yake faɗa sa hijabi, malami ba da suna addini, wanda duk shekara ƙasa da 30 ko 40 da ta wuce da yan an gama ta ɗan sa hijabin ma, wannan mu a wurin ma ba na shari'a ba ne, je kana yi ka ne. Amma shi kanshi wai malamai sun hana a sa a da shekara 40 da ta wuce kasa. Sai dai mutum su riƙa yawo kamar ayaki, ba mu da wani mayafi kamar matatar koko, tsirara tunyar, ba tufan asiri. Da haka wajibi ne ka san addinin Musulunci shekara 1500 ta gabata kaɗan ne ta rage manzo Allah ya zo da shi. To shine abin da yake a Qur'ani. Suratul Nur ai Qur'ani ce ko aya ce ta suratul Nur. Dokoki ne da yake suratul Ahzab ga ta a ce ga suna a suratul Nur, ko na izala ne su ma ba sa naka da izala. Da aka kaji tsoron Allah ma, ka ji tsoron Allah, ka ga al'umma ka gaskiya. In kai baka iya sa matarka ta rufe jikinta, ko baka da ra'ayi, al'ada ta yi galaba a kanka, son zuciya ya mamaye ka, to ka ji tsoron Allah, ka faɗi gaskiya. Rishin aiki da gaskiya laihi ne, rishin faɗin gaskiya ma laihi ne, bi gare ka. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inuna. In banda malami ba mai shiga wannan aya, malami kada yake cikin ta. Allah ya tsine mai, mala'iku su tsine mai, duk masu tsinuwa su tsine masa. Illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu. Kaga sharɗa uku, sai ya tuba, ya yi aiki da ayar, ya gyara aikin shi, ya yi bayanin abin da ya koyi na gaskiya. Allah ya ce tufa ula'ika atubu alai, waɗannan na karɓi tuba su, na yahi musu. Wa ana tawwabur rahim, ne mai yawan karɓar tuba ne, mai jin kai ne. To amma in ya ɓoye, ya ƙi bayyanawa dokokin, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, wanda duk yake ɓoye dokoki da muka saukar a Qur'ani, musamman suratul Nur wanda da bayyinati ta faɗa, suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin. Ba haka Allah ya faɗa ba? Ayoyi, dokoki bayyane a fili, sai kai ka ɓoye ka ƙi ga mutane, ka ɗauko bayanin al'ada kawai. Dan an haife ka cikin al'ada, ka sha nonon al'ada, ka girma cikin al'ada, al'ada ta mamaye ciki da bai ɗinka, har zuciyarka al'ada, wai kake wa Qur'ani tawili, kana juya ta. Aya ai ba hijabi ba ne, Allah ya ce ai mace ta sa mayafi kawai. Sai mayafin Bahaushe kuma gele, gele ake cewa mayafi. Gele, waye bai san gele ba? Shine mayafi irin wanda matan da suke yawa mai kamar matacin koko, wanda mai dan kyare-kyaren wannan, ba kallabi ba ne, ba dan kwali ba ne. Gyale wannan wanda ake yawa, kaga mata musamman irin tsoyin hajiyoyin nan da suka kusan mutuwa ba addini, sai ga ta yafa shi, ta yi kwalliyarta, in ta yafa shi a tamfanta kowace kula kana gani ta kamar matacin koko, sange ne, bai da wata fa'ida. To sai wai malami ne ke fasara wai ayar Qur'ani suratul Nur, wai wannan ne Allah yake nufi mace ta sa. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa. Malamin addini ka ce wannan mayafin shine Allah yake nufi da ayar Qur'ani? Waye ma wannan fasara? Ina ka same ta? Waye taba irin wannan fahimta cikin malamai? Malamai su wallafa littafai akan sharuɗan suturan mace kayan ta fita gidanta wanda Allah ya halitta ya ta cika sharuɗa takwas. Littafan da aka rubuta ba yau ba jiya ba, kai ka zo ka ce wai wannan gele shine ake magana. Sharɗi ne suturan mace da za ta sa ta fita, ta rufe jikinta kaf, har kayan da take jikinta sai ta rufe su, banda fuskar ta fuka hannu, su kaɗai za ta bari in dai za ta halatta ta wuta gidanta, ta balaga ta wuta gidansu, in dai baliga ce. Na ɗaya, ta zama mai tsawo, tana jan shi har a ƙasa. Na biyu, mai faɗi burkumemiya, wanda in ta shiga ciki ko lamam ya ci ba ganiya kamar tana da ƙiba. Na uku, ya zama iya da kauri, kauri gare shi. Yanzu su ma matan da ke asara ta ƙasa sai zahi ke da ku. Qul naru jahannama ashaddu harra. Wace wuta jahannama ta fi zahi. Wuta jahannama ta fi zahi. Wai da an sa wa mutum hijabi mai kauri ta je wallahi zahi ke da ku yanzu. Zahi ya kashe ki. Doka Allah ki ce zahi take. An taba bin Allah da sanyi ne. Da haka annaba kashe su ma wasu aka yi akan bin Allah. Sa hijabi ya zama muke illa. Sannan na huɗu, ya zama bai da kyalle, bai da haske, ba sutura bace mai ɗauka ido, sutura ce da ba ta ɗauka ido. Shi yasa kaga a zamanin sahabbai, na Aisha ta gama Muruduhinna, mayafin mata mafi yawa baki ne, ka annaha girbalin, kamar hankaka. Tunda a lokacin bargonsu na sakala shi suke sa dan ya fi kauri, bargo na sakala. Wanda ya san sakala ya sani, wanda bai sani ba sai ya haƙuri. Bargo ne na sakala suke sa su rufe, gashi da kauri kamar bargo ɗan libi. Sai dai su a lokacin sakala kamar jakin daji ne, ana manta zane-zane ne haka, baki da wani shine mafiyanta. To sai shi yasa ta siffanta da hankaka. Hankaka iya da baki da wani ko, to sai sakala da suke rufa haka ta yi kama. Misali ne aka da a lokacin suna da ƙarancin sutura. To wannan shine abin da matan sahabbai suka raka sa. In ji wa? In ji na Aisha, hadisin Bukhari. Da haka wajibi ne ka san dan uwa, sutura mace tana da kabri, ba ta ɗauka ido. Duk sutura da za ta zama ta ado, to ba a sa ta sutura musulunci. Sutura ce ta ado, ba ta musulunci ba ce. Da haka wannan shine ya zama wajibi ga mace ta sa ya, sannan ba ta da kamshi. Sutura kar ta sa kamshi, kar ta sa turare. Sannan kuma kar ta yi kama da suturar matan kahurai, kar ta yi kama da suturar mata kahurai da kuma suturar kahurai, kar ta yi kama da su. To waɗannan kaɗan daga cikin siffofi da malamai suka ambata a suturar da mace ta halitta ta sa. Ai annahu ya'lamu ma alaihi khalqu, Allah ya san duk aikin da halittun suke yi, min da'a na biyayya, wal ma'asiya ko saba masa, wa gairi zalika da wani su. Wa huwa amrun ma'lum, al'amari ne sananne fi dini, a cikin addinin Allah. Ja mubayyana fi ayat, ya zo a ayoyin Qur'ani. Allah ya san komi, Allah ya san komi da kake. Babu wani abin da kake face Allah ya ji ka, ya ganka, ya san da kai. Wa ma takunu fi sha'ani wa ma tatlu minhu min qur'ani wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan id tufiduna. Ba wani aiki da zaka yi, ba wani sha'ani da zaka yi, ba wani karatu da zaka yi face Allah iya halarce a tare da kai, ya ji ka, ya ganka, ya san da kai. Wa ma ya'zubu an rabbika min misqali zarratin fil ardi wala fis sama. Ba wani abin da yake ɓoye wa Allah a samai da ƙasai, ko da ƙwayar zarra ce, ba abin da yake ɓoya. Wala asghar min zalika wala akbar, ko ƙasa da zarra ko sama da zarra, illa fi kitabin mubin, face bayanin shi iya na a littafi bayananne. Da haka ɗan uwa, waɗannan ayoyi akwai bayanin wajabcin neman izini ga sahabbai in suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan dokar ta ci gaba da aiki. Duk in ana tare da shugaba na al'ummar musulmi za a yi wani abu, a nemi izinin shi, kamar walil imami an ya'zana. Haka liman iya da dama, shugaba ya ba da dama liman sha'a, ga wanda ya tambayi izini. In za ka je ana al'amarin taron jama'a, to ka nemi izini kafin ka tafi. Wa yatruku man sha'a, ya bar wanda kuma ya ga ya dace ya bar shi, ya hana mai uzuri. Sannan akwai wajabcin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iya da rai ko ba shi da rai, ba a kiran sunan shi zalla, kuma ba a daga sauti sama da nashi. Sannan akwai wajabcin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya zo maka da shi na umarni ka aikata, duk abin da ya zo maka da shi na hani ka hannu. Da haka waɗannan su ne ƙarshen ayoyi na wannan sura, kuma gashi Allah ya kawo mana ƙarshen wannan rana, insha Allah, ta 27 da Ramadan na wannan shekara hijira 1445. Allah ya sa mun zo ƙarshen wannan tafsiri namu a yanzu insha Allah, sai kuma in Allah ya kai mu da rai da lafiya shekara mai zuwa, wanda muke fatan Allah ya karɓa mana waɗannan ayyuka na ibada da muke gabatarwa. Allah ka sa su zama sanadiyar shiga mu gidan aljanna. Allah ka sa su zama kariya da shiga wutan mu. Allah ka kare mu daga shiga wuta. Allah ka sa su zama sanadiyar gafarar zunuban mu gabaki ɗaya. Allah ka biya mana bukatu na alkhairi duniyar mu da lahira. Allah ka yassara mana al'amuran mu duniya da lahira. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi duniya da lahira. Allah madaukakin sarki ka yaye wa bala'i da musulmi suke ciki na tsadar rayuwa da talauci da ƙarancin abin hannu da ƙarancin albarkar rayuwa. Allah ka yaye wa al'ummar musulmai. Zama lafiya Allah ka dawwamar mana da shi. Allah ka dawo mana zama lafiya, ka ba mu zama lafiya mai dorewa. Allah ka ba mu arziki mai amfani duniya da lahira. Fitintunun duk da suke tashi ƙasashen musulmi, Allah ka yaye mana. Duk masu tada fitina kuma Allah ka yi mana maganin su. Allah kai ka ji su, ka gan su, ka san su. In suna shiruwa ka shirya da su ya Allah, in ba su shiruwa kama musulmi da musulunci maganin sharrin su. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka yi mana muwafaka kan daidai. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na tambaya ko ƙarin bayani a ɗan lokaci kaɗan. Na. Bismillah.
Azumin na jiya.
Na.
Kamar mutum an tambayo shi azumin watan Ramadan.
Na.
Zai iya bari sai daga baya ya ramka ya ci
Tambaya kamar wanda ake bin shi bashin Ramadan bai iya sa da rashin lafiya ko kuma bulaguro, Da an ida azumi, in iya so ya biya bashi, in dai bashi da ake bin shi bai da yawa, in ya ga dama daga baya kuma sai ya rake wata kayan watan Shawwal ya kare. Idan ya yi ya biya bashin, sannan sai ya rakiya. In kuma bai iya samun biyan bashi a yanzu da gaugawa, ya yi rake wata sai ya bar biyan bashi, daga baya sai ya biya insha Allah. Ya yi biyan bashi daga ma'ana ya yi rake wata, dan shi rake wata Shawwal ne, da ya wuce ya yi asarar shi. Kuma in kai kwana 6 ne za a yi kwana 6 nan, duk kwana ɗaya a azumi 10 yake, a azumi 10 yake kenan, a azumi 60 za ka yi 10 10. Ramadan shi kuma 30 za a baka, 10 10 so 30, 300. Ga shidda wancan da za ka yi na Shawwal, sai zama shekara kwana 360 ne dama. To duka yinin azumi gare ka. Da haka waɗannan su ne abin da yake wajibi ga musulmi ya san rake wata. Ana bin ka bashi, ka iya yi, kuma kana iya biyan bashi sannan ka yi shi, duk ɗaya ne wanda ka ga dama. Dan shi biyan bashi babu saɓani, ba dole ba ne da gauga, ba da gauga ba ne. Kana zaɓin fa'idatu min ayyamin ukhra. Amma shi watan Shawwal shi da gauga zai zo huce maka. In ka yi shidda to, in ba ka yi ba ma huce zai. Kuma in ka yi shidda sai ya zamanto daga ba ka biya bashi, sai a cike maka kamar cikin Ramadan kai. Duk da ka biya bashi an cike maka Ramadan ɗinka, kuma ga shidda ka ta hayo wadda ka yi cikin Shawwal. Idan baka yi ta ba kuma baka biya bashin ba, sai zamanto bayan Ramadan ko ka yi biyan bashin, to an cike maka shi amma babu sittin Shawwal. Kaga kayan asara kwana 60 dai a cikin shekara dai baka yi azumi cikin su. Allah shirye da ɗan uwa, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari don Allah ɗan uwa, mu umarci ƴaƴanmu da matanmu zuwa filin idi. So da yawa musulmi muna wa kanmu asara idin wannan. A ce an ga wata, ka ce ƙarya ne, wannan wata matsala ce daban, mu ba mu da lokacin ka.
Na'am.
Ka yarda da kaka yarda matsalar ka ce wannan, mu mun tabbatar, wallahi ina ma rantsuwa da Allah, gardama ganin wata ba ta da alaka da ilimi ko addini.
Na'am.
Alaka ce ta son zuciya da son kai, ba ta da alaka da ilimi ko addini. Ka riƙe bin wannan. A garinmu ne inda na taso, na ga danginmu, iyayenmu, wasu daga cikin sun gani da idonsu, aka su dawo da kasuwa suna kallo cikin mota irin wajukin nan, suna taya su ga wata, suka zo suka waɗe, aka ce ƙarya suke, su ma suka bi yuyu, suka bi shanun garki su da karan kansu. Ɗaya kenan wanda ji ya san take ta in ka ce tudun abuwa kayan ka ce zandar kan tudu take ita kasuwar ta da tudun abuwa. In ka dubi yamma kasuwar duk abin da ake ana kallo. Yan garin sun zo cin kasuwa sun ga wata gashi, su da kansu sun gani, suka zo aka ce an gani, aka ce ba ya raba sallah he gobe, yau sallah gwamnati ce ba su yi. Danginmu ne, iyayenmu ne, sun gani, sun gani, sun kiya. Na ukunsu ƙauye ne daga take ta duka bai wuce kilo 15. Dangi ne, yan uwa ne, suka ga wata hingansu can, suka tako ƙauye suka zo sallah. Mutanen karkara ne, suka ratso daji ke da kwai, suka ratso suka zo gari idi, su sun gani ba, kuma ga dangin su ga suka ce kuma kun lalace, kun bi gwamnati da yayin zalunci. Dangin su ba. To dan Allah da muke da wannan shaida ido da ido, wanda ma ya gani ya kiya, to ka zo ka ce ma wai malami ne ya kiya, wai ganin wata na rashin imani ne, ganin wata ne na gwamnati. Wannan jahilci ne dan bai da alaka da ilimi. Kuma akwai wanda su suke cin kasuwa da sabanin, kamar ana yawo da hankalin al'umma ne. Ka san al'umma mujahilai ne, sun ga malami shirin sai gardama da taurin kai bai bin doka, sai suka ga shi yayi kowa imani. To wannan kin bin dokar da yake wa gwamnati ta waye, sai yake cin kasuwa da ita, ana iyakan ba mutane suna gani kamar yayi kowa imani, kamar shine kan daidai, sai yake ƙara samun magoya ba. To shine kawai dalili da waɗannan matsaloli. Haka wajibi ne musulmi ya ji tsoron Allah.
Na'am.
Idan su gwamnati a yi musu nasiha in kuskure suke, a gaya musu su ji tsoron Allah. Ba he watan azumi kaɗai za su riƙa fitowa tele suna ce mana yau wata ya kama, yau bai kama ba. A'a, duk watanni ku shiga ku ga mana. Duk watanni, jama'a, yau duban fari ne a wata kaza na shekara kaza na musulunci, ga lambobi, duk wanda ya gan shi a ƙasa ya bugo ya gaya mana, ko kuma ya ga hukuma mafi kusa da shi. Kuma a iya sanarwa da aka zo mana a yanzu dai wata a yau duban fari ba a gan shi ba, da haka wata na musulunci na kaza bai kama ba a yau, sai kama a lokaci kaza, gobe ne 30, gobe ne 1 ga wata zai kama. Kenan sai a gaya al'umma. Kaga tun watan farko har zuwa watan ƙarshe kuna bi, mu ma muna gaskata ku, muna bin ku. Wanda ya gani ya gaya muku, wanda bai gani ba an ce mai in ya gani ya faɗi. In ka ce ai bai gani ba, ai ba a gani ba, to kai ya aka da ka gani ka faɗi? Da haka to wannan sai zama mun hudda wani tuhuma A zukatanmu da ku. Kamar irin azumin bara. Azumin bara duk wanda yake bin labari ya san da tele ta ƙasa sai da aka wuto aka ce ba a ga wata ba. Kuma daga baya kowa ya saki jiki, tele ta ce ba a gani ba. Kuma aka da aka ce wai an gani cikin duhun dare. To me yasa kuka zo kuka ce da ba a gani? Ku ce kuna jira mu. Me kai ku faɗan cewa ba a gani ba? Ku jira mun har dare kai 12 dare ta yi. Sannan sai ku ce to 12 dare ta yi, muna ta jira babu labari. Ƙasa dai an gani kaf, mun nemi labari ba a gani ba. A lokacin sai ku yi sanarwa guda. Amma tun ƙara warawa ku yi sanarwa ba a gani, ko ku da ku ce mana an gani. To ganin daga baya ne, bayan kun zo ƙarfe 10 kun ce ba a gani ba. Kuma 11 dare ku zo ku ce an gani, to a ina ya fito wata? To irin wannan shi yake ƙara musulmi saɓani. Shi yake ƙara ma irin waɗanda suke da son kai da son zuciya goyon baya. Ki ka gani ko? Yau da ba mun ga muku ƙarya ne. To gashi. To kaga wannan kunce zane a kasuwa ne. Conseil Islamique su ji tsoron Allah. Su tsaya su yi aikin su da gaske, su riƙe amana ƙasa.
Ya wuyansu. Idan kuma Allah ya sa an gani kan daidai, daidai ɗinsu da tamu duka Allah ya ba su kamasho. Ladanmu da aka ba mu su ma sun samu kamasho. Dan su ne shagorori, su suka gaya mana daidai ko muka yi aiki da ita. Da haka wannan shine ka'ida. Idan kuma kuskure ne, laihin namu da nasu duk za a ɗora musu. Saboda mu Allah ya wajabta mu musu biyayya. Ba mu da incin saɓani, mu yi musu tawaye sai in kahurci ne, wannan kuma ba kahurci ba ne. Allah ka shirya da mu. Dan ba saɓani, malamin kai musulmin da ya ƙi Ramadan kaf bai kahurta ba, in dai musulmi ne iya sallah. Bai azumin ba, kuma ya yarda azumin abin kirki yi ne bai, ba kahuri ba ne. Ba dai ya yarda kalmar shahada iya sallah, bar shi a nan. Sai dai a ce musulmi fasiki ake ce mu. Ko akwai malamin da ya ce kahurci ne? Haka babu shi. Allah shirya da mu. Da haka wannan shine abin da muke wa juna nasiha. Idi, kai ka tahi, matar ka tahi, yaran ka su tahi. A je kwai da kwarkwata ko ba idi a masallaci yan uwa. Duk wanda kaga iya idi a masallaci dan bid'a ne. Bid'a ta kai shi idi masallaci, saboda manzo Allah bai taba idi a masallaci ba. Bai taba yi ba. Hadisi ɗaya tilo aka ruwaito daga Abdullahi ɗan Abbas. Shi ma Albani da ya bi shi ya ce iya da rauni, sanadin shi bai inganta ba. Shi ma ɗan Abbas ya faɗi dalili, ya ce ruwa aka yi. An yi ruwa ne a garin Madina. Madina kamar Arlit ne, da an yi ruwa tafkiya take. Babu fili, ruwa ya kwance, dutse ne ƙasa bata sha. Babu wurin da za a yi sallar idi. Sai aka shiga masallacin Madina aka yi. Masallacin Madina ya yi kowane masallaci tsarki a duniya banda Ka'aba. Tun masallacin duniya, masallacin Madina ya yi shi tsarki. Ka'aba ce kaɗai ta yi shi. Amma Annabi da tsarkin da darajar ta masallaci yake barin shi ta yi fili, ya je ya idi shi ya dawo. Bai taɓa yi ba a masallaci. Abubakar ma haka, ga filin da Abubakar yake idi can. Umar ma haka, Usman ma haka, Sayyidina Ali ma haka. Ba mai idi a masallaci. Saboda sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Albani ya rubuta ɗan ƙaramin littafi haka. Yace salatul idaini fil musalla hiya sunna. Sunan littafin kenan, ka neme shi ka karanta. Sallar idi guda biyu, azumi da layya, a fili da ba masallaci ginanne ba, ita ce sunna. To kishiyar shi kuma bid'a ce. Da haka wajibi ne, da haka san kai ne da san zuciya kaga musulmi sun shiga masallaci suna idi. Bai halitta ba, bai halitta ba sam. In dai kana neman gafara Allah, neman rahama Allah, neman samun biyayya ga Allah da Annabi, dokar da muka karanta, falyahdhar allazina yukhalifuna an amrihi, in baka so ta bige ka, to ka tai filin idi. Ko ina ake yin shi, fili dai ba ginannen masallaci. In masallaci ginanne ne nan, dan shi akwai fili haraba, to ku huta. Ba a yin idi kamar juma'a, ba a yin idi kamar juma'a. Shi yasa dokokin idi daban na juma'a daban. A filin idi ko mambari ba a kaiwa. Ba zamanin Annabi, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, dukkan su suka kare, ba a kai mambari filin idi. Kuma huɗuba ɗaya tilo ake, shine wa'azi ne, ba sai an yi zaman nan ba. Daga ga ana yin zama, duk mazhabobi ne wannan. Mazhabi kaza sun ce a zauna, mazhabi kaza sun ce a zauna, duk babu wannan. In dai sunna Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, a huɗubar idi jawabi za ka yi wanda ya dace da al'umma, ka ida a yi sallah, a yi huɗuba, jawabi, a gaya musu dokar da take da alaka da sallar idin da aka yi, in azumi ne illa ya ce a yi musu bayani abin da yake da alaka da ita, sai a yi addu'a. Wannan shine abin da ya tabbata. Limami iya addu'a, mamu suna amin. Duk abin da aka roƙa kuma Allah zai karɓa. Shi yasa annabin ya ce har sallallahu alaihi wasallam, mata masu haila su fito su tau filin idi, ba a bar su a gida ba. Amma in sun zo ba sallah za su yi ba ko su tsamna. In sun zamna aka yi ida sallah, sai su shiga cikin jama'a a yi huɗuba suna ji jawabi, jawabi a gaya musu. Sannan in an ida huɗuba za a yi addu'a, liman iya Allah ba mu, Allah kare mu, Allah ya mana, mamu suna amin.
har su ma ta shaye su. Li yashhaduna alkhaira wa da'watal muslimina, su halarci alherin filin idi da albarka addu'a musulmi. To dan Allah ƴan uwa, mu daina wasa da iyalinmu, mu bar su suna dafa wannan, su soya wannan, su kwaɗa wannan. Su ma da ke matan mafiya makwaɗaita ne, sai ciye-ciye da shaye-shaye. Su kama su ta yi idi don neman lada ba su taya. Tana da tun jiya da aka ce an gauta, tana soyawa, tana gasawa, tana dafawa, tana sulalawa. Kowa ya yi wanka ta yi idi ya kwaso albarka da alherin filin idi banda ita. Wannan ba daidai ba ne. Ana so mu huta kwai da kwarkwata mu tai. Da haka wannan wajibi ne. Na biyu, zakar hudda kai yan uwa, tun a yanzu ka neme ta ka ba da ta. Ta samu je ka huda ba da. Dukkan mutum tiya ɗaya za ka ba da, mudu 4, mudan nabi 4. Mudu kuma kowa ya san shi, abin awon nan da ake ba a share shi, a ka yi mai cikon dussa ya tozo iya zuba ake zuba, ba a share shi, ba a share. Guda huɗu akan kowane mutum, namiji ko mace, yaro ko babba, ɗa ko bawa, kowa za a huda mai guda huɗu ne. Guda huɗu in ka auna shi cikakke zai cika farar tiya ta awon shinkafa. Farar tiya ta awon shinkafa kuma in ka auna ta za ta ba da kilo 3 na shinkafa, kilo 3 na shinkafa. Da haka wannan shine za ka ba da. Kowane mutum kilo 3 ne na shinkafa, kowane mutum kilo 3 ne. Kilo 3 in ka zuba su a farar tiya kuma za ta cika. Shi kuma farar tiya in ka auna mudu 4 shi ma zai cika ta. Awon dusa ake, awon dusa ake, ba a shari'a. To idan maka ce ko kuskus ko wani abu da yake na sashe, to kiyasi za ka yi da shinkafa kilo 3, shi ma kilo 3 za ka ba da. Kilo 3 na maka, sashe shidda kenan ko, to shi za ka ba da in kana so. Talaka shi ma amfana da kai. Kar ka ce ai ta yi tsada, ai kaza kaza, ba ruwanmu da tsadarta. Wannan matsalar ta kawo saɓanin fahimta daga da Ummu Salama, matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, da Abi Sa'id al-Khudri, sahabi ne, al-Ansar dan Madina. Ummu Salama ta samu wata alkama mai tsada daga Sham, an kawo ta Madina ta saya, tsada gare ta kamar shinkafa 'yan arje wannan. Sashe ɗaya, kilo 1 nata sai kilon shinkafa naku kusan guda uku. Kilo 1 kusan jika 2.5 yake. Ta ko wannan 120 da ko abin da ya kama da wannan. To kaga wannan alkama mai tsada, sai Ummu Salama ta auna mudu 2 madadin mudu 4, sai ta auna mudu 2 sai ta ba da akan kowane mutum mudu biyu biyu. Abu Sa'id al-Khudri ce, Ummu Salama, wannan abin naki ba haka ba ne. Ta ce a tsada gare ta wannan, wannan tsada gare ta, ba na iya ba da ta ba mudu huɗu akan kowa, tsada ta ta yi daidai da taku. Ya ce a ni dai ba zan gushe ba, muna bayar da ta yadda annabi yake ba da ta zamanin shi, mudu hurhudu, da haka haka zan ba da ita. Wannan shine fatawa ta jamhurin malamai, cewa ana bayar da ita ne a yadda annabi ya bayar da ita, mudu hurhudu, tiya guda guda kenan. Tiya guda guda kuma ita ce kilo 3 na shinkafa idan ka kesa. To duk wani abin da zaka kesa da shi sai auna a matsayin kilo 3, in maka ce, in sashe ne. Kar ka ɗauki yaunin ka ce ai in an ɗora yafi, kuma kar ka ɗauki tsadai, dan wani lokaci zai ɗauki tsadai, a ai tsadar ba ta yi ba irin na Ummu Salama ko. Allah shirya da mu, Allah mana jagora. Da haka a yanzu in ka samu zakka da kai, ga siffa wanda zaka ba ita. Dan uwanka na jini in akwai shi kusa da kai, makwabcinka na gida in akwai shi kusa da kai, ya zama musulmi na kirki, ba fasiki ba, ba mashayin taba ba, ba ɗan femi Nijar ba, ba ɗan dara ba, ba ɗan shalico ba, ba ɗan wuyi ba, a musulmi na kirki wanda yake da iyalin shi ana neman tufa asiri ko. Sannan ya zamanto in so samu ne talaka ne, fakiri fatak, ɗan uwanka na jini, talaka, miskini, mabukaci, kuma musulmi na kirki. Sharuɗa guda huɗu ko, to su za ka nema ka bashi. Karka ce kuma a ya ai suna da yawa irin waɗannan ko, ga wani can ma, can ma ga wani can wannan, kai kuma wadda kan naka duka ko 10 ne, tiya 10 ne, to raba shi mutum biyu, sai ka ba na biyar, ka ba na biyar. To sauran talakawa, wanda ma ya kamata an bashi, wanda bar shi Allah ka ɗo mai wanda zai bashi, kai dai ka'ida naka. Kar ka ce a wani ɗauki ɗan rabi, ba wancan rabin tiya, ba wancan tiya guda, ba wancan, ka ce su 15 kowa ya samu a tiya 10, ka ƙara musu wutar gabansu, ka ba mutum biyu su kashe wutar gabansu su biyan, bari sauran Allah ya kaɗu su masu kashe tasu. Allah ne ke yin abu. Da haka wannan shine daidai.
Na uku, lokacin da ko biyar ne a gidanku, sai Allah ya baka ban san ki kilo na shinkafa, ban san ki kilo tiya 8 ne, tiya 8, sai ya zamanto tiya da ka auna shi tiya 8 yake mafiya, sai ya zamanto ko biyar ne, tiya 5 ne za ku ba da. To sauran kwasa shi za ka yi ka rage koya za ka yi? A ɗaukar shi ka ba wani wanda ya dace duka. Zuciyarka ta gaya maka tiya 5 ita ce wajibinka, ita ce zakahu da kai, sauran sadaka ka bashi. Zuciyarka za ta gaya maka wannan niyya. Niyya za ka raba ta biyu ne a zuciyarka. Tiya 5 ɗin ta wajibi ce ta zakahu da kai, sauran da ya hayo ba zakahu da kai ba ne, sadaka ce ka bashi, sai ka bashi bahun duka. Allah saka da alheri yayi. Kar ka sa zuciyarka ga zakahu da kai nan duka, ɗauki ban saki kilo, ai mu da mun haka muke. A Allah ba a mai gwaninta, ba a yi wa Allah gwaninta. Ba dai ya ce ka ba da tiya 5 ba, dukkan mutum tiya 1, eh to ka tsaya bakin nan, kar ka masa gwaninta wannan. Da haka ka ba da kilo, ban san ki kilo, ban san ki kilo wannan ga mutum guda daidai ne, ba sai ka cira shi ba. Amma in Allah ya sa kana da niyyar sadaka sauran, dan tsaya ba kana auna wata matsala ce ba dashi. Da haka wannan misali ne, so da yawa zaka samu mutane suna ganin kamar ai sai an raba, ko kuma dole sai ka raba shi ma, ai a Hausa a ba kowa ma ya samu. A'a, Allah yadda ya yi mu nan masha bamban ne, talaucin kowa, wannan talaka ne, wannan mai akwai ne, wannan mai akwai ne. Shi Allah cikin ilimin shi da hikimar shi ya tsara ya bambanta. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Wata aya can kuma suratul Nahl ya ce mi wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fil rizqi faman ladzina fuddilu bi radi rizqihim ala ma malakat ayman fahum fihi sawa. Haka Allah ya fifita ku. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fil rizqi, fil rizqi. Allah ya fifita shashen ku akan shashe wajen ba su arziki. Ba gwaninta ba ce, kawar da nake gani gwaninta shi da iyawar shi. Da haka musulmi ya da komai na Allah ne. Kuma arziki in kace ya kawo mutane talaka arziki baka iya. Wanda yi sai barsa da talauci, kai baka iya maganin talaucin su. Irin wannan ya kamata ka riƙa sashi a tunaninka. Ha ya yanzu mabukatun suna da yawa, ai zahin garin nan ya kamata ko kaɗan ne ba kowa ya samu. To da kaɗan ko ƙwara ƙwara ka raba sai wani ya rasa. Zakar wadda kan gidanku ko nawa ne? Kun kai ko 100 ne? Kun kai ko 50 ne a gidan? Kun kai ko 40? In ma ko 40 ne ba, tiya 40 ce. Tiya 40 tana kan garin nan duka tana gama su ne. Ya kuma za ka ce kowa ya samu. Ka yi abin da yake wanda ya samu ya samu ko? Wanda duk aka ce ga zakahu da kai, to alhamdulillah ya san shi ma lokaci ya yi. Allah ya kai mu, Allah kai mu baɗin baɗaɗa. Eh, kaga ya samu baɗin baɗaɗa hannu ko? Allah karɓa. Allah sa an dace. Na'am. Akwai wanda ya riga ka can ba. Wa alaikum salam. Na'am. Eh. Ta surat Hujurat, eh. Innal ladzina yaghudduna aswatahum. Eh, mitai. Aha. Eh. Aha.
Wannan ayar, malam, a yanzu da annabi baya raye, tana aiki ne akan Wanda yake karanta hadisan manzo Allah.
Eh. Aha. Waye tana aiki. Hadisan nashi ne ba a ɗaga sauti sama da nasu. In dai ana karatun hadisi, to kai ba za ka zo ka kalubalance shi ba. A malam, wannan hadisi ba haka yake ba, ba a haka, rashin kunya ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai in malamin ya tabbata ya fassara shi ba daidai ba, kuma an gara mai yaƙi a cikin ladabi. Allah gata malam, hadisin nan ba haka yake ba. Allah gata malam, wannan hadisin maimaita shi, haka ne yake nufi. Sai ka gano da gangan ya sarrafa shi da ya goya mai bayan son zuciyar shi. A rediyo na tauje wani malami iya fassara hadisi, cewa yake Jibrilu da ya zo wa annabi tambaya, fa aka birni an sa'a, ba ni labari game da tashin kiyama. Sai annabi ya ce mal mas'ulu anha bi a'lam min sa'il, wanda aka tambaya bai hi wanda ya tambaya sani ba. Wanda aka ma tambayar bai hi wanda ya tambaya sani daga tashin kiyama ba. To me fasara hadisi? Sai ce kaga Annabi tawali'u ya sa ya ƙi gaya mai, saboda ya san tashin kiyama, ya san Jibrilu shi ya kame labarin. Sanin Jibrilu da ranar tashin kiyama da sanin da annabi ya ma tashin kiyama iri guda ne. To amma ba zai gaya mai ba dan tawali'u. Kina annabi ya san tashin kiyama, Jibril ya sani, amma annabi sai ya ƙi faɗi saboda tawali'u. Kai yanzu wannan fasara tsakaninka da Allah, wa ya taɓa irin ta kayanka? A rediyo fa da kunne na ji fasara. To kai yanzu wannan in muka ce ba a ƙalubalantar maganar shi, in aka ce malam ba haka wani sai ce ka ƙalubalanci hadisi. To yanzu hadisi ka ƙalubalanta ko fasarar shi? Fasarar shi, fasarar shi. Allah ya ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, suna tambayar ka game da tashin kiyama, yaushe ne ranar? Qul ilmuha indallah. A aya ta biyu, qul inna ma ilmuha inda rabbi. Duka biyu sun zo a Araf. Ka ce sanin ranar tashin kiyama iya wajen Allah, sanin ranar tashin kiyama iya wajen Ubangiji na, ba ne ba. To sai aka ce wai annabi ma ya san gaibu. Ma'ana annabi ya san gaibu dan ya san tashin kiyama gaibu ce ta Allah, amma annabi ma ya sani. Shi yasa annabi ya ce ranar kiyama ran Juma'a za a yi ta. Inda bai sani ba ya ce maka ran Juma'a ce? To kahe a ce mai ran Juma'a ce ya ga maka, ai sai da aka sanar da shi ko? To gaibin nisbi ake ce mai irin wannan. Gaibu ne in an alakanta shi da shi kahin ya san shi, da aka gaya mai yanzu ya fita gaibu kenan ko? To wannan shine ka'ida. Allah ka shiryar da mu, Allah ka karɓa mana wannan ibada da muke yi, Allah ka kai mu shekaru masu zuwa da ranmu da lafiya, Allah ka ba mu ƙarfin gwiwa yin ayyuka irin waɗannan na alkhairi, Allah ka sa in mun aikata ka karɓa mana, Allah ka sa dan kai muka yi, Allah ka sa su zame mana sanadiyar shiga gida aljanna, Allah ka sa su zame mana kariya daga shiga wuta, Allah ka biya mana bukatu na alkhairi duniyar mu da lahira. Duk abin da ya ƙarfin mu Allah ka iya mana. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya, ka ba mu ikon faɗin gaskiya, ka ba mu ikon aiki da gaskiya. Allah ka kare mu da ban son zuciyarmu, Allah ka kare mu da ban son zuciyarmu, Allah ka kare mu da ban son zuciyarmu. Dan ƙarshen bala'i dai a ce mutum Allah ya jarba shi da bin son zuciya. Son zuciya wanda Allah ya ba da sharɗi ne na samun gidan aljanna, sai ka hana zuciyarka abin da take so, sai ka hana ta. To da haka bala'in duniyar mu ta yau son zuciya ne kawai a ciki. Allah ka kare mu da ban son zuciya. Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu, ka gafarta musu. Duk wanda musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka yahe musu zunubansu, Allah ka kai su gidan aljanna. Musamman malamanmu kamar Shaka Awwal Muhammad Awwal, Allah ka ji kanshi da rahama, Allah ka gafarta masa, Allah ka karɓi ayyukan shi wanda bare muna tare da shi irin waɗannan ayyukan iya ta yinsa a inda yake, gashi bana babu. Da haka muna fata Allah ka karɓar masa ayyuka da yi na alkhairi, ka yafe masa kurakuran shi, Allah ka kai shi gidan aljanna, Allah ka kai shi aljannar firdaus, Allah ka kai shi gidan aljannar firdaus, Allah ka maye ma bayan shi mayewa ta alkhairi, Allah ka maye wa bayan shi mayewa ta alkhairi, Allah ka kula musu da bayan shi, Allah ka karɓa musu ayyukan shi na alkhairi. Ba za mu manta da ƴan uwanmu ɗaiɗai ko wanda muke tare da su a nan da sauran wurare da ake ayyuka addini, kamar ladan ƙinmu Musa Yaro, Allah ka ji kanshi da rahama, Allah ka gafarta mushi, wanda kowa ya san irin aikin da yake a nan, sharan masallaci da kiran sallah lokacin rayuwar shi, Allah ya karɓe shi ɗaya rana. Kamar Alhaji Umar mai tsohon kuɗi da ake cewa PRP, Allah ka ji kanshi da rahama, Allah ka gafarta masa. Kusan duk Litinin da Alhamis azumin nan da ake da shi ake buɗe baki a nan. Duk irin waɗannan ayyukan na alkhairi da shi ake a nan PRP wannan. Allah, duk inda ake wa'azi da belo ɗin zai taka te ko ina ne a nan garin, kowa ya masa shaida wannan. Allah ka karɓi ayyukan shi na alkhairi, Allah ka ji kanshi da rahama. Sauran ƴan uwa da suke cikin matsaloli na rashin lafiya, Allah ka yaye musu, Allah ka yaye musu, Allah ka sa ta zame musu kafara. Wanda suke cikin matsaloli na talauci da rayuwa, kuncin rayuwa, Allah ka yaye musu, Allah ka yaye musu, ka arzuta su arziki mai amfani duniyarsu da lahira. Masu neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani duniyarmu da lahira. Allah ka amfana da mu da abin da muka sani, ka sanar da mu abin da zai mana amfani. Iyayenmu da suka rige mu gidan gaskiya da malamanmu da suka dora mu akan wannan aiki, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka ba su gidan aljanna, Allah ka yaye musu kurakuransu, Allah ka ba su gidan aljanna, Allah ka biya mana bukatu na alkhairi duniya da lahira. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول وعمل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم لا تجعل معنا ولا فينا ولا معنا، اللهم لا تجعل فينا ولا معنا محروما ولا، اللهم لا تجعل معنا ولا فينا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. اللهم إنا نسألك العلم النافع ورزقا طيبا وعملا متقبلا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai Allah ya kai mu kuma karatu bayan sallah da sati 2 insha Allah.